Masu sandan auta ga Duniyar Auta TV.
Salamu alaikum.
Ai dama tun da ka aika gaya maka kitso nake ta yi, ka san gidanmu.
Au.
Duk kitso muke yi.
Au haba.
Gaba ɗaya gidan mu kitso muke, yanzu gidan ya cika ma da mutane. Ka san abubuwa.
Eh, biki ana ta Eh, Ga maulidi ya taho.
Biki ana ta bukukuwa ga maulidi.
Eh, lokacin haihuwar fiyayyen halitta ba. Annabi Muhammad sahibul sabari sayyidus sadati nur sadati nurul anwari sayyidul lidifu sahibul lidifu Muhammadin Rasulullahi sallallahu ɗaba ɗaba mazu mazu Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu albarkacinsa.
Amin amin.
Eh, Allah ka ba mu albarkacinsa. Ai da abin da muke yi a duniyan nan, muke gwagwarmaya, muke faɗi tashi, mai iskancin mu, mai rahin mutuncin mu, mai arziki, mai abin mu, duk an ƙyale mu ne muna cin darajar Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ba dai shi ba. Wallahi a take a gun kana yin wani wulakanci za a yafe ka, amma da ke ka a manta da kai. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya roƙa mana ita sai an je can shi sa za ga wancan shi ne haye-haye, wancan shi ne kawalci, wancan ita ce ga ta malama malama, amma a bayan fage yar iska ce. Wannan malami ne kana ganin sa kamar na Allah, a bayan fage uba ne. Wannan ga abubuwa nan iri-iri ana yi, amma ni ƙaunar da nake miki a cikin zuciyata saboda san da kike wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yasa nake son ki, kuma babu wata a cikin zuciyata irin ki. In na ɗau shauƙi na ƙaunarki sai in tuno irin wannan yaban da kika yi ma'aiki, wallahi sai in ji daɗi a cikin zuciyata. Wallahi ina masifan bala'in saki.
Ki wuce.
Ah. Sayyada, sayyada.
Ka zo gidan mai kitso ne, ashe ka san ta.
Ah, na san sayyada.
Okay.
Na san sayyada.
Shi ne wanda zan aura.
Kamanya.
Wanda dai za ku aura.
Mu da wa?
Yawwa, sunna zan yi.
A'a.
Wallahi da mata biyu zan fara.
Wannan za ka yi.
Kamar yadda aka ce ku fara da biyu. Yawwa, da biyun nan zan fara. Yawwa, in kin ji kin gani to.
Ban gane abin da kake nufi ba.
Ai ba munafunci ba, ga ku ai dama ina so in haɗa ku. Dama ina so in haɗa ku. Kowace in gaya mata to tunda yanzu Allah ya yanke kun haɗu, to wadda ta ga za ta iya da gaba ɗaya zan haɗa kun aure. In wata ta ga za ta iya to wadda kuma ta ga ba za ta iya sai ta bawa ɗaya.
Amma wallahi Gaskiya ka cika cikakken munafiki wallahi.
A'udhu billahi.
Wallahi tallahi.
Wai ka san
Tun magana da ka zo gidanmu ka gaya ma iyaye na wannan zancen haka? Haka aka yi da kai?
Ko har ya zo gidanku.
To magana ta je cikin gidanmu. Ka taɓa gaya min cewa kana son akwai wata?
Gemu da gemu. An tsaya gemu da gemu.
An tsaya iyayenmu ya an je an kai magana, ka taɓa gaya ma iyayena cewa wai mu biyu kake nema?
To ni da lefansa a gidanmu.
Ka taɓa zuwa gidanmu ka faɗi wannan magana?
An daɗe ana gaya min kana biye biye ban.
Har gumi ya kelayo min.
Ga ce ta yanko maka.
Wallahi har gumi ya kelayo min wallahi.
Malam, magana ni nake yi, musanni na yi.
A'a, to ai shine na gaya muku, dan lefan ki yana dan lefan lefe na yana gidanku, ke kuma dan an magana da gyatuminki da gyatumina an yi ki je ki tambayi gyatumin naki, ban ce masa da wata ba.
To da kace da wata ni ka gaya min?
Oke, ka gaya ma da ni.
Eh. Ai ban ba
To ni ka gaya min? Ka gaya min haka muka yi da kai ni?
A dole sai ya ce miki da ni ce ta fara ni na kuma ganin auren su.
To. To.
To wallahi ni ban da ni.
Ita ba ta baka ita aka yi ko kuma ni.
Ban da ni. Ban da ni.
Allah fa bai haramta ba.
To ni ba zan yi ba. Ai ni a cikin Ni kishiya ma baka ce za ka yi mun ba.
Ba fa haram.
Ca kai ni kaɗai ce.
To gidanku ke kaɗai ne?
To idan ba ni kaɗai ba ce, ni zan yi abin da na ga dama ne.
Babanki ya ce matansa uku, kuma duk zaman haƙuri ake, duk suna tare, ita ba komai.
Kaga tun da ba za ta iya.
Eh,
Ka ce ka haƙura ka janye ni na shiga.
Yanzu ke duk magana da kike kina son ma'aiki a yi haka kike? Ya kamata fa ki lura fa. Ni ban ce zan cuce ku.
Dan Allah ni dai wannan duk wannan magana dan Allah ka rufe min baki dan Allah. Ni wannan magana duk ba wani fahimtar ta zan yi ba.
Ke ki zan
Ba in je ina.
Dan Allah to ki je, dan Allah ki wuce.
Wai ki je ina.
Ba inda za ni kafa ta.
Wai in na hawo kanta kin ga ke kin da ke
Bayan ta za ka shawo. Bayan ta za ka shawo ba kanta ba. In ka shawo kanta ai kaɗan ne.
Ka sallame ta ni mi magana.
Tunda na ga kamar ba ni son ka
Ki A ni fa ina son ta gaskiya, ba za ki mun dodo wallahi ba ki A ba za ki mun dodori do ba.
Oh, to makiri ne kai, munafiki.
Ni da na ce ni gaskiya ni zan haɗa mata biyu. Haka ne wa kai na alƙawari, na ce mata biyu zan yi a lokaci ɗaya domin ina da hali.
To sai dai ka zaɓa, sai dai ka zaɓa a cikin mu, sai dai ka zaɓi guda ɗaya. Sai dai ka zaɓi guda ɗaya.
Ga ƙohi ga kwanan yiwa, ko fa duk ina son ku.
To ka zaɓi guda ɗaya.
A ɗaya za ka ɗauka.
Wallahi tallahi.
Dan ni ba ni Allah ya kiyaye in zauna da kishiya, Allah ya sawaƙe. Ai ko auren ta kai sai ka sake ta Ka shiga gidanka.
Kai! Kai wannan gaskiya wannan ina ga anya za a zauna lafiya da ke.
To ta yaya za a zauna lafiya da ni da kishiya? Ai ni babu zaman lafiya tsakanina da Sai dai ka zaɓi ɗaya.
Kaga, tunda ta ce sai dai ka zaɓa. Ni da ita.
Ka zaɓi wadda kake.
Ni ba wani zaɓa, ni da za ku haɗa kanku ai wannan abu ai sunna ne.
Da waye zan haɗa kai? Allah ya kiyaye. Allah ya sawaƙe.
Kaga, ka san me nake so da kai?
A.
Magana zaɓe babu. Tunda an kusa shige mu tafi.
Kaman yaya?
To wallahi.
Na ce ka shige mu tafi.
In kin yi shawara kya yi mun waya.
Ka san me nake so da kai?
Eh?
Ko haɗa a waya, mu je mu je mu je mu je mu je.
Wai tafiya za ka yi kuwa?
A to kuma ke da sabida
Na ce
Tafiya za ka yi?
Na shiga uku.
Tafiya za ka yi kuwa? Ka wai tafiya za ka yi?
To kuma ni dan Allah ya zan yi.
Na ce ka shige mu je.
Wanda malama ni ba fa ba da ke nake magana ba.
Ce ta manzo.
Zo ka ji zo.
Aka ce sunna Annabi Muhammad.